Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da jigilar kaya daga tashar ruwa ta Apapa da ke Legas zuwa kan tudu da ke Dala a Kano. A mako mai zuwa ne dai ake sa ran shugaban ƙasa Tinubu zai karɓi ƙudurin sauya tsarin mulkin Najeriya zuwa gwamnatocin shiyya na Firimiya. Wata babbar kotun birnin tarayya da ke Afo ta yanke wa wani Quadri Adeyinka, ma'aikacin hukumar shige da fice ta ƙasa, ɗaurin shekara 7 a gidan yari. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa sojojin Amurka sun fara janyewa daga Nijar, kamar yadda tashar talabijin ɗin ƙasar ta sanar. Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin labarai da rahotanni daga nan Rahama TV, farin cikin al'umma. A yau muna Litinin 4 ga watan Zulhijja na shekarar 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni shekarar 2023. Kanun labarin kuka saurara tare da ni Usman Aidati, yanzu kuma ga cikakkun su. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da jigilar kaya daga tashar ruwa ta Apapa da ke Lagos zuwa tashar kan tudu da ke Dala a Kano. Ministan Sufuri Sa'idu Ahmad Alƙali ne ya jagoranci taron ƙaddamar da jirgin ƙasa a tashar kan tudu ta Dala, inda ya jaddada gagarumin tasirin da aka yi da zai yi kan harkokin kasuwanci, musamman arewacin Najeriya. Alƙali ya bayyana muhimmancin aikin wajen sauƙaƙa shigo da kaya da fitar da su ƙasashen waje, wanda hakan ya kawo sauƙi ga harkokin kasuwanci a arewa. Ya bayyana ƙudurin gwamnatin na bunƙasa hanyoyin sufuri na zamani da kuma inganta tsaro mai ɗorewa, tare da amincewa da sufuri a matsayin wani muhimmin ɓangare na cigaban tattalin arziki. Ministan ya bayyana nasarorin da gwamnati ta samu wajen samar da kuɗaɗe don gudanar da muhimman ayyukan layin dogo da suka haɗa da kammala aikin Kaduna zuwa Kano da kuma aikin gina layin dogo na Kano zuwa Maraɗi da ake yi. Manajan daraktan tashar ta Dala, Ahmad Rabi'u, ya ce aikin jirgin ƙasa zai sanya Kano zama babbar cibiyar tantance kaya da fitar da su zuwa ƙasashen waje. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanar da kama wasu da ake zargi 'yan damfara ne waɗanda suka ƙware wajen samar da alat ɗin banki na bogi. Rundunar ta ce an ƙwato injinan POS guda 22, katunan ATM guda 52, jarkokin man dizal guda 8 da wayoyin hannu guda 6. Kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwar da ya fitar. Abdullahi Kiyawa ya ce bayan samun rahoton, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usaini Gumel ya umarci jami'an tsaro da su kasance cikin shiri domin tabbatar da kama waɗanda suka aikata laifin tare da hukunta su. Ya bayyana cewa a lokacin binciken waɗanda ake zargi sun jagoranci 'yan sanda domin cafke Awal Ibrahim mai shekaru 20 na unguwar Na'ibawa, wanda shi ne ya karɓi man diesel ɗin. A cewar kakakin 'yan sandan, waɗanda ake zargi sun amsa laifinsu tare da amsa cewa sun damfari masu ba da mai a gidajen mai na AY Mai Kifi da Aliko da sauran wuraren kasuwanci a jihar Kano. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaga likafar jakadan shugaban ƙasa na musamman a kan yanayi zuwa matsayi mai shiga tsakani kuma jami'i a duk inda batu ya shafi sauyin yanayi. A wata sanarwa da babban jami'in hulɗa da jama'a a ofishin sakataren gwamnatin tarayya Segun Oluehi ya ce shugaban ƙasa ya amince da miƙa iko a matsayin mai shiga tsakani kuma jami'i akan duk wani batu da ya shafi sauyin yanayi akan hulɗar diflomasiyyar Najeriya da kuma manufofinta akan sauyin yanayi. A bisa umarnin shugaban ƙasan, a yanzu ofishin jakada na musamman kan sauyin yanayi shi ke da alhakin shiga tsakani akan duk wani batu da ya shafi sauyin yanayi a madadin gwamnatin tarayya, kuma kai tsaye zai miƙa rahotonsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mako mai zuwa ne ake sa ran shugaba Bola Tinubu zai karɓi ƙudurin sauya tsarin mulkin Najeriya zuwa gwamnatin shiyya na Firimiya. Idan har shugaban ƙasa ya sa hannu kan wannan ƙudurin, shiyoyin Najeriya za su zama ƙarƙashin Firimiya kamar yadda aka yi kafin juyin mulkin soja. Ɗan majalisar wakilai Dr. Akin Fapohunda ya sha alwashin miƙa ƙudurin dokar da shugaba Tinubu a mako mai zuwa. Har ila yau ƙudurin dokar za a gabatar wa Tinubu ya yi nuni da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 baya akan tafarkin muradin jama'a.
Kuma yanzu lokaci ne da 'yan ƙasa ke buƙatar a koma tsarin gwamnatin shiyya. Ƙudurin dokar na neman a koma tsarin gwamnatin shiyya ta yadda jihohin da ake ƙarƙashin shiyya ta yadda wato ainihin jihohin da suke ƙarƙashin shiyya ɗaya za su riƙa tafiyar da ragamar lamuransu ba tare da cikas ba. Ƙudurin na nufin ganin cewa an koma yadda tsarin firimiya kamar yadda aka yi a zamanin su Abubakar Tafawa Ɓalewa, inda kowace shiyya ke da nata ikon gwamnati. A ƙarshen watan Mayun shekarar 2024 ne jaridar The Cable ta rawaito Majalisar Wakilai ta yi fatali da wannan ƙuduri na sauya tsarin mulkin Najeriya zuwa gwamnatin shiyya. Mai magana da yawun Majalisar Wakilai Yemi Adaramodu ya ce wannan ƙudurin dokar, wanda har ya fara yawo a intanet, bai fito daga zauren majalisar ba. Gwamnatin tarayya ta fara bazana ga gwamnatin tarayya wato ainihin ta fara barazana ga waɗanda suka ci bashi a lokacin annobar corona suka ƙi mayarwa. A shekarar 2019 ne, lokacin da annobar corona ta ɓullo, gwamnatin tarayya ta fara raba kuɗi domin rage matsin rayuwa. Sai dai hukumar NASIMS ta bayyana cewa da yawa ba su mayar da bashin ba, kuma gwamnatin za ta ɗauki mataki a karon farko. To a karon farko hukumar NASIMS ta fitar da sanarwa tana mai jan kunnen waɗanda aka ba wa bashin da su gaggauta biya. Ta ce hakan zai sa asusun bankunan su kuɓuta daga tsarin GSI na bankin ƙasa CBN, wanda zai iya jawo kwashe kuɗi daga asusun ajiyarsu. Hukumar ta bayyana cewa an riga an ba bankuna umarni da su wawushe kuɗi a asusun duk wanda ya ci bashin ya ƙi biya, inda ta ce za a riƙa wawushe kuɗin da ya shiga dukkan asusun bankin mutum har sai ranar da ya kammala biyan bashin da ya karɓa. Kimanin mako guda kenan bayan aka gano gawarwakin mutane uku da ake zargin 'yan bindiga ne suka fara ruɓewa a dajin Nasarawa a Tsara da ke ƙaramar hukumar Kaciya. Baya da sojoji suka kai samame a maɓoyar 'yan bindiga, sun sake gano wasu gawarwaki biyu a dajin Kucimi da ke maƙwabtaka da ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a ranar Lahadi, wani mazaunin garin, Ɗanjuma Sale, ya ce mafarauta ne suka gano gawarwakin a safiyar ranar Asabar. Sale ya ce mafarautan da suka gano gawar sun kai rahoto ga basaraken ƙauyen, inda jin haka ne ya sanya wasu mutanen ƙauyen suka tattara zuwa dajin, inda suka ga gawarwakin da tuni sun ruɓe. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoto ba a samu kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur balantana ya tabbatar da faruwar lamarin. Wata babbar kotu a birnin tarayya da ke Afo ta yanke wa wani Quadri Adeyinka, ma'aikacin hukumar shige da fice ta ƙasa, ɗaurin shekara 7 a gidan yari. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta gurfanar da Mr. Adeyinka gaban kotu kan zargin zambar fasto. Jami'in kula da hulɗar jama'a kuma kakakin ICPC Ademola Bakare FSI ya sanar da hukuncin kotun a shafin hukumar na Facebook. Demola Bakare ya ce ICPC ta gurfanar da Mr. Adeyinka gaban babbar kotun bisa tuhumar laifuka huɗu da suka shafi zamba, ha'inci da cin hanci. Kakakin hukumar ya ce waɗannan laifuka sun saɓa wa dokar hana cin hanci da rashawa ta shekarar ta 2000 da kuma dokar laifuka. Lauyan ICPC Dr. Osobini a yayin zaman kotun ya gabatar da hujjoji kan yadda Mr. Adeyinka ya damfari wani Obe Ejefi a kan cewa zai samar masa da fasfo. A hukuncin da ya yanke, mai shari'ar ya samu Mr. Adeyinka da aikata dukkanin tuhume-tuhume uku da ake yi masa. Mai shari'ar ya yanke wato ainihin wanda ake ƙara hukuncin ɗauri a gidan yari na shekara 7. Akwai yiwuwar Majalisar Wakilan Najeriya ta duba buƙatun da aka gabatar mata na ƙirƙirar sabbin jihohi a gyaran fuska da ake wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999.
'Yan majalisar wakilai ta tarayya da wasu daga cikin ƙungiyoyi sun gabatar da buƙatar ƙirƙirar sabbin jihohi guda 14 daga sassa daban-daban na ƙasar nan. Yanzu haka akwai jihohi 36 a Najeriya da ke da shiyoyi shida a ƙasar nan. Daga cikin buƙatun ƙirƙirar sabbin jihohin da aka gabatar a majalisar wakilai har da buƙatar samar da jihar Ondo da ɗan majalisa mai wakiltar Ideato North a jihar Imo ya gabatar wa majalisar. A yanzu haka dukkan ƙudurorin da aka gabatar a majalisa na ƙirƙirar sabbin jihohi sun tsallake karatun farko, a inda suke jiran karatu na biyu a zauren majalisa, inda za a miƙa ƙudurorin ga kwamitin 'yan kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasa don ɗaukar mataki a kai. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta ce gwamnatin tarayya za ta yi duk mai yiwuwa wajen karewa tare da tabbatar da ɗorewar matatan man fetur ta Dangote. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ne ya bayar da wannan tabbacin a lokacin da ya jagoranci Majalisar Dattawa ta 10 zuwa rangadin matatar man da ke Legas. Ya kuma ba da tabbacin cewa Majalisar Dokokin ƙasar za ta yi abin da ya dace domin kare aikin domin Najeriya da Afirka baki ɗaya su ci ganiyar abin. Akpabio ya yaba wa Alhaji Aliko Dangote bisa kammala aikin gina matatar ɗaya tilo mafi girma a duniya a tsawon lokaci, inda ya ce Dangote ya cancanci duk wani yabo da za a yi masa bisa wannan aiki. Ga ci gaban labaran da suka danganci tattalin arzikin ƙasa.
Gwamnatin tarayya ta gabatar da shirin sake fasalin manufofin ƙasa kan samar da abinci da kula da ingancinsa tare da ƙaddamar da wasu ƙungiyoyin fasaha guda huɗu kan kula da lafiyar abinci. Gwamnatin ta yi hakan ne a wani ɓangare na gudanar da bikin ranar kiyaye lafiyar abinci ta duniya na shekarar 2024, inda ma'aikatan lafiya da walwalar jama'a ta tarayya tare da haɗin gwiwar ma'aikatar aikin gona ta Amurka da sauran abokan hulɗa suka ƙaddamar da ƙungiyoyin na fasaha a ɓangarorin huɗu. Ministan lafiya da walwalar jama'a Farfesa Ali Pate ya bayyana cewa ƙungiyoyi za su ƙarfafa tare da daidaita yanayin tsarin kiyaye abinci mai haɗari a Najeriya, tare da inganta ayyukan masana'antu na ciki ta hanyar bin ƙa'idojin kare abinci na ƙasa da ƙasa. Pate ya ƙara da cewa manufofin sauya tsarin, wacce ta samo asali daga tsarin kiwon lafiya na bai ɗaya, za ta magance matsaloli da dama da ake fuskanta, musamman ta ɓangaren abinci. Gwamnatin tarayya ta ce sashin samar da tsaro na ruwa da aka ware wa dala miliyan 195 zai magance matsalar satar ɗanyen man fetur ba bisa ƙa'ida ba, da fasa bututun mai da fashin teku da fasa ƙori da kamun kifi ba bisa ƙa'ida ba da kuma kare tekun ƙasar nan. Da yake jawabi a wajen bikin kammala horas da yaƙi da ta'addanci na shekarar 2024 na sashin tsaro na teku, ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce gwamnatin tarayya ta dukufa wajen magance duk wasu laifukan da suka shafi teku a ƙasar nan. Ya ƙara da cewa jami'an da aka horar da su na sashin tsaro na ruwa an ba su horo na musamman da ƙwarewa tare da sanin ya kamata domin tunkarar ƙalubalen tsaron teku. Ministan ya ce rawar da sabbin jami'an da aka horar za su taka ya zama dole ne su kiyaye mutuncin iyakar ruwan Najeriya tare kuma da kare muradin ƙasar nan. Hukumar kula da shaidar zama ɗan ƙasa ta NIMC ta ce ta ƙara ƙaimi wajen kare bayanan 'yan ƙasa ta hanyar kafa tsauraran matakan tsaro da nufin ƙarfafa rumbun adana bayanai na ƙasa daga abubuwan da za a iya kaucewa sakamakon ƙaruwar barazanar tsaro ta yanar gizo. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar ta NIMC Mr. Kayode Adegote ya fitar a ƙarshen mako. Adegote ya ce hukumar ƙarƙashin jagorancin babban daraktan injiniya Abisoye Choka Odesota ta haɗa kai da hukumar tsaro don tabbatar da tsauraran matakan kariya ga bayyana da kuma tabbatar da abin da ka'ida kafin samun duk wasu bayanai daga hukumar. Bugu da ƙari, duk wasu hukumomin da ke buƙatar tantance bayanan 'yan Najeriya na cikin gida da na ƙasashen waje a yanzu suna fuskantar cikakken binciken tsaro a matsayin wani ɓangare na inganta dabarun tsaro na hukumar NIMC domin kare sirrin 'yan ƙasa. Ƙarshen rahoton tattalin arzikin kenan. Husna M. Salis Tsaftawa, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki a labaran Rahama.
Labarai da rahotanni kuke saurara daga nan Rahama TV, farin cikin al'umma. Kada ku manta za ku bibiyo mu a kafofin sada zumunta wanda suka haɗa da Facebook, Instagram, Twitter, X da kuma YouTube. Labaran zai ɗora a gafarce mu.
Domin jin muhimman abubuwan tarihin da suka faru a makamanciyar rana irin ta yau 10 ga watan Yuni shekarun da suka gabata, ga rahoton Khalid Yusuf Idris.
A rana mai kama da irin ta yau 10 ga watan Yunin shekara ta 1990 sarkin Roma Frederick Barbarossa ya nitse a cikin ruwa a ƙoƙarinsa na ƙetare kogin Salatif a yankin Kurosida na uku zuwa ƙasar Roma. A ranar mai kama da irin ta yau ne a shekarar 1858 aka kashe Yariman Sabiya Michael na uku, lamarin da ya kawo cikas ga ƙungiyar ƙasashen Balkan na haɗakar tawaye da daular Usmaniya da kuma lalata ƙungiyar. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1940 Italiya ta shelanta yaƙi a kan Faransa da Burtaniya. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1967 Isra'ila da Siriya suka amince da tsagaita buɗe wuta wanda ya kawo ƙarshen yaƙin kwanaki 6 da Isra'ila ta yi da Masar da Jordan da sojojin Siriya. A dai makamanciyar ranar irin ta yau ne amma a shekara ta 2008 wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da ɗaya daga cikin manyan masana'antun aluminium na ƙasar Girka. A makamanciyar ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 2009 shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi ya kai ziyara aiki ta farko Italiya, ziyarar ta farko da Gaddafi ya kai Italiya kuma bayan da ya karɓi iko da ƙasar Libya ta hanyar juyin mulki, inda suka tattauna batun tattalin arziki, kasuwanci da zuba jari da kuma batun shige da fice ba bisa ƙa'ida ba. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris a labaran Rahama.
Domin jin muhimman al'amuran wasanni ga rahoton Bashir Ali Ali.
A ci gaba da wasannin mako na 35 na gasar Premier League ta ƙasa, Lobi Stars ta yi nasara a kan Remo Stars da ci 3-2, Heartland ta doke Doma United da ci 3-1, Shooting Star ta yi rashin nasara a hannun Rivers United da ci 1-0. An tashi wasa babu ci tsakanin Abia Warriors da Bendel Insurance, yayin da Sunshine Stars ta doke Akwa United da ci 2-0. A wani labarin kuma an samu hatsaniya a wasan da aka fafata tsakanin Rangers International da kuma Enyimba. Hatsaniyar dai ta faru ne yayin da alkalin wasa ya bawa Rangers International bugun daga kai sai mai tsaron raga, lamarin da ya fusata 'yan wasan Enyimba suka fice daga filin wasan. Wanda hakan ya janyo dubban masu kallo sun mamaye filin wasan, yayin da 'yan sanda suka yi amfani da barkonon tsohuwa domin tarwatsa jama'a. Wannan lamari dai ya zama wani babban abin takaici duba da cewa gasar Premier League ta wannan shekarar ta ƙayatar sakamakon yadda hukumomi ke ɗaukan matakin ladabtarwa akan duk wani alƙalin wasa da ya nuna son zuciya a yayin alƙalancin wasa. Abin jira a gani shine matakin da hukumar shirya gasar Premier League za ta ɗauka akan wannan lamari. Bashir Ali Ali daga fagen wasanni.
Sojojin Amurka sun fara janyewa daga jihar kamar yadda tashar talabijin ɗin ƙasar ta sanar. A wani biki da aka yi a Air Base 101 da ke birnin Yamai, babban hafsan sojin Nijar, Kanal Maj Mamani, ya sanar da cewa sojojin Amurka 260 daga cikin ƙiyasin 1,100 da aka ƙiyasta sun janye daga ƙasar, tare da tankunan kayan aiki da dama. Majkiyaw ya bayar da tabbacin cewar Nijar za ta tabbatar da tsaron jami'an Amurka a lokacin janyewar da aka sa ran kammalawa a tsakiyar watan Satumba. Duk da janyewar, ƙasashen biyu sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa a ranar 8 ga watan Yuni, inda suka tabbatar da cewa dangantakarsu ba za ta ɓaci ba. Janyewar sojojin ta biyo bayan sanarwar da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta bayar a ranar 16 ga watan Maris, Inda ta soke yarjejeniyar da ta baiwa sojojin Amurka damar gudanar da aiki a ƙasar nan take. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce yana da ƙwarin gwiwar cewa Faransawa za su yi zaɓin da ya dace a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar da za a gudanar, bayan da ƙawancen jam'iyyarsa ta sha kaye a zaɓen ƙungiyar Tarayyar Turai. A ranar 30 ga watan nan ne dai za a kada ƙuri'ar zaɓen 'yan majalisu a Faransa, sannan a gudanar da zaɓen zagaye na biyu a ranar 7 ga watan Yuli mai zuwa. Dama dai a jiya Lahadi ne shugaban Faransa Emmanuel Macron ya rusa majalisar dokokin ƙasar bayan gaza taɓuka abin a zo a gani da jam'iyyarsa ta yi a zaɓen Tarayyar Turai, inda ta sha kaye a hannun jam'iyyar masu tsatstsauran ra'ayi. Alƙaluman zaɓen Tarayyar Turai sun nuna cewa jam'iyyar Macron ta samu kaso 15 kacal cikin ɗari, yayin da ta masu tsatstsauran ra'ayi ta sami kaso 32 cikin ɗari. Rahoton hasashen masana yanayi.
A Talatar nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Bauchin Yakubu ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 28. Katsinan Dikko makamancin yanayin ake sa ran samu kan ma'aunin Celsius 35. Kaduna garin gwamna ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a iya samu a ma'aunin Celsius 29. Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska ake sa ran samu kan ma'aunin Celsius 33. Maidugurin jihar Borno makamancin yanayin ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 31. Ondo ruwan sama da tsawa tare da kaɗawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 28. Benin City da Fatakwal ruwan sama da tsawa ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 29. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Mombasa da ke Kenya, yayyafin ruwan sama da kaɗawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 30. Tripoli da ke Libya, zafin rana da kaɗawar iska ake sa ran samu kan ma'aunin Celsius 41. Rahoton hasashen masana yanayin namu zai kammala ne da Madina da ke ƙasar Saudi Arabia, inda yanayin na iya kasancewa cikin zafin rana da kaɗawar iska a ma'aunin Celsius 44. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Husna Salisu Abubakar a labaran Rahama.
Rahoton hasashen masana muka kawo ƙarshen labaran namu, amma kafin nan ga bitar muhimman kanun su. Gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da jigilar kaya daga tashar ruwa ta Apapa da ke Lagos zuwa tashar kan tudu da ke Dala Kano. A mako mai zuwa ne ake sa ran shugaba Tinubu zai karɓi ƙudurin sauya tsarin mulkin Najeriya zuwa gwamnatocin shiyya na duniya. Sannan kun ji cewa ta babbar kotun birnin tarayya da ke Afo ta yankewa Quadri Adeyinka, ma'aikacin hukumar shige da fice ta ƙasa, ɗaurin shekara 7 a gidan yari. Da ƙetare kuma kun ji cewa sojojin Amurka sun fara janyewa daga jihar Nijar kamar sojojin Amurka sun fara janyewa daga Nijar kamar yadda tashar talabijin ɗin ƙasar ta sanar. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: Rabin nutsuwa yana cikin rashin bibiyar rayuwar wasu, rabin ladabi yana cikin gujewa shiga abin da babu ruwanka, sannan rabin hikima yana cikin yin shiru. A madadin ni Usman Aidatu na kawo muku wannan labarin, a madadin editan da ya tace muku wannan labarin Anas Idris Hassan, sai na ce mu kwana lafiya.